Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Asabar za ku ji cewa rahotanni na cewa an ji fashewar manyan bama-bamai a ɗaya daga cikin manyan filayen jirgin sama na babban birnin a Iran, Tehran, yayin da birnin ya gamu da manyan hare-hare na Amurka da Isra'ila cikin dare. Wasu sojoji biyu 'yan ƙasar Ghana na rundunar tabbatar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun ji mummunan rauni a wani harin makami mai linzami da aka kai wa sansaninsu a kudancin Lebanon. A Najeriya, wasu jam'iyyu na ci gaba da tirjiya da ƙin amincewa da su tanade-tanade na sabuwar dokar zaɓen ƙasar, har ma suna barazanar ƙauracewa babban zaɓen shekara mai zuwa 2027. To ko me zai kai su ga ƙauracewar?
Dan wannan abun da muka ji hankalin su zuwa idan ba a yi ba. Demokradiyya gwamnati ne ta kowa da kowa zai iya fito ya zaɓi wanda yake so.
To an kafa wata sabuwar ikkilisiyar cocin Anglika da ta rabu da tushen cocin na Ingila da ke bin tsarin shigar da masu neman jinsi ɗaya da luwaɗi da maɗigo shugabancinta.
Wannan ya kawo babban tarihi na rabuwa da ikkilisiyan England, an shiga sabon ɗarika akan koyarwa na littafi mai tsarki wanda sabon ikkilisiyan nan za ta dogara a kai.
Muna tafa da filin gani muna hanya kan dambarwar siyasar jihar Kano ta neman tsige mataimakin gwamnan jihar wanda ya ƙi bin gwamnan da ya sauya sheƙa zuwa APC. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. Sunana Muhammad Annur Muhammad. Rahotanni na cewa babban birnin Iran, Tehran, ya sake gamuwa da ruwan bama-bamai a cikin daren da ya gabata bayan da Isra'ila ta ce ta fara wani sabon jerin hare-hare akan abin da ta kira ginshiƙin gwamnati a birnin. Tashar talabijin ta ƙasar ta bayar da rahoton manyan fashe-fashe a filin jirgin sama na Mehrabad da ke yammacin Tehran ɗin. Wani hoton bidiyo da aka gani a shafukan sada zumunta na nuna wani jirgin sama na cin wuta da kuma tarin hayaki da ke tashi a filin jirgin, wanda shine mafi hada-hada na ƙasar ta Iran kuma babban filin jirgin sama na zirga-zirga cikin gida. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta Iran ɗin ta ce sama da mutum 1,300 ne aka kashe a ƙasar tun bayan da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar da yaƙi a kanta mako ɗaya baya. Iran ɗin ta ci gaba da kai hare-hare na martani a kan Isra'ila da kuma sassan yankin Gabas ta Tsakiya a cikin daren da ya gabata. Rundunar sojin Isra'ila ta ce garkuwarta ta sararin samaniya ta riƙa kakkaɓe makamai masu linzami da Iran ta harba mata, lamarin da ya janyo ake ta jin jiniya ta ankarawa a faɗin ƙasar. A Saudiya, ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce ta tare wani makami mai linzami da aka hari sansanin sojin sama da dakarun Amurka ke zaune a wajen. Yayin da kuma aka bayar da rahotannin jin ƙarar fashewa a Dubai da babban birnin Bahrain, Manama. Gwamnatin Trump ta ce Amurka za ta iya cimma abin da ta kira muradinta a Iran cikin mako 4 zuwa 6.
We have an idea of what the ultimate objective is.
Wakiliyar BBC ta ce ba mu san menene ainihin muradin wannan yaƙi ba a kan Iran. Mai magana da yawun fadar Amurka White House ta ce dakarun Amurka da Isra'ila tuni na dab da kame iko da sararin samaniyar Iran ɗin. Tun da farko shugaba Trump ya buƙaci Iran ɗin da ta miƙa wuya ba tare da wani sharaɗi ba, da cewa ta haka ne kawai za a dakatar da hare-haren. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. An ji wa wasu sojoji biyu 'yan ƙasar Ghana da ke rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya mummunan rauni a wani harin makami mai linzami da aka kai wa sansaninsu a kudancin Lebanon. Majalisar ta ce zuwa yanzu bata tabbatar da wanda ya kai harin ba, amma kuma shugaban ƙasar ta Lebanon Joseph Aoun ya ɗora alhakin a kan Isra'ila. Sojojin Isra'ila dai sun ci gaba da kai hare-hare a faɗin kudancin Lebanon da kuma kudancin babban birnin ƙasar Beirut, da cewa suna kai harin ne kan Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. Alexei ta ƙungiyar agaji ta Save the Children ta yi wa BBC bayani kan halin da ake ciki a yankunan da ake kai harin.
What we're hearing is that parents are worried that their neighborhoods, their hospitals.
Ta ce abin da muke ji shine iyaye sun damu cewa unguwanninsu da asibitocinsu da makarantunsu da gidajensu za a mayar da su fagen daga. Isra'ila dai ta umarci dubban jama'a da su bar gidajensu a shirin da take na kutse ta ƙasa. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ɗin ta ce zuwa yanzu an kashe sama da mutum 200. To a yau Asabar ne za a fara aiwatar da wani tsari na takaita sayar da mai a ƙasar Myanmar saboda tashin farashinsa wanda yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran ya haddasa da kuma fargabar yankewar samunsa daga yankin Gabas ta Tsakiya.
Gwamnatin sojin ƙasar ta ce dole ne a ajiye rabin dukkanin motocin jama'a a kullum a daina amfani da su. Sai dai dokar bata shafi motoci masu amfani da lantarki ba. Ba dai san yadda za a tilasta bin dokar ba, kasancewar yawancin sassan ƙasar na hannun ƙungiyoyin 'yan tawaye ne. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Isra'ila ta yi lugudan bama-bamai a Tehran, babban birnin Iran, kamar yadda Iran ɗin ke ci gaba da kai hare-haren ramuwa a Isra'ila da wasu ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Kafar yada labaran Iran ɗin ta ce an samu fashewar manyan bama-bamai a filin jirgin sama na Mehrabad, wanda ɗaya ne daga cikin mafiya hada-hada a ƙasar. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Tun da farko ne dai Isra'ila ta ce tana zafafa hare-hare kan abin da ta kira muhimman wurare a babban birnin Iran. An ga hayaƙi ya turnuƙe a Tehran a safiyar Asabar yayin da wani bidiyo ya nuna haske a sama da kuma jin ƙarar fashewa. Kamfanin dillancin labarai na Tasnim a Iran ya ruwaito cewa Isra'ila ta kai wani mummunan hari a tashar jirgin sama ta Mehrabad a Tehran. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce sama da mutum 1,300 a kashe a Iran tun soma yaƙin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar mako ɗaya da ya gabata. Sai dai ita ma Iran tana ci gaba da kai hare-haren ramuwa a Isra'ila da wasu ƙasashe da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Ma'aikatar tsaron Qatar ta ce an kai mata hare-haren jirage mara matuƙa 10 a ranar Juma'a, amma ta kakkaɓo tara daga ciki. A Lebanon, wani harin makami mai linzami ya shafi hedikwatar bataliyar rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta Ghana da ke kudancin Lebanon, wanda ya sanadin raunata wasu sojoji biyu. Gwamnatin Lebanon ta ɗora alhakin harin kan Isra'ila. Fadar White House ta ce Amurka za ta iya cimma manufofinta a Iran cikin mako 6. Tun da farko shugaba Trump ya ce sai Iran ta miƙa wuya ba tare da wani sharaɗi ba kafin kawo ƙarshen yaƙin.
Awal Ahmad Janyau kenan da wannan rahoto. To yanzu kuma bari mu nufi fagen siyasar Najeriya, inda majalisar bayar da shawara ta jam'iyyu ta yi gargaɗin cewa jam'iyyun siyasar ƙasar za su iya ƙauracewa babban zaɓen ƙasar na 2027 idan ba a yi gaggawar gyara wasu tanade-tanaden da ke cikin sabuwar dokar zaɓe ta wannan shekara ta 2026 ba. To sai dai bayanai na cewa hukumar zaɓen ƙasar INEC ta bayyana cewa za ta tabbatar da an gudanar da babban zaɓen ƙasar cikin adalci ga kowa. Majalisar jam'iyyun dai ta ce nan gaba za ta kafa wani kwamiti da zai mika ƙorafe-ƙorafen ga masu ruwa da tsaki. Yusuf Ɗantalle shine shugaban majalisar, ya yi wa Zaharuddin Lawan ƙarin bayani.
Duk lokacin da muka ga abin da ba daidai ba da zai shafi demokradiyya, za mu saya mu ga inda za mu yi abubuwa su daidaita. Demokradiyya gwamnati ne ta kowa, da kowa zai iya fito ya zaɓi wanda yake so, kuma duk wanda ya kai a shekarun da za a iya zaɓe shi kuma shi zai tsaya zaɓe. Lokacin da aka ce a dokan zaɓe an fitta shi zai ɗan danne hakkin mutane, IPAC zai fito ya duk wannan abun da ya kamata a yi sai mu faɗa ko kuma mu magana da wanda ya kamata da suke da authority na wannan kamar National Assembly.
Amma kamar ta yaya hakan zai shafi dimokuraɗiyya, a ce dokar zaɓe da aka amince da ita har aka sa hannu a ce kuma za ta shafi dokar zaɓe misali?
Zaɓe guda akwai zaɓe ƙaramin primary election wanda ake yi a cikin jam'iyya da jam'iyya zai iya duk wanda yake son takara.
fidda gwani
Eh, to yanzu maganan primary ya kamata a ce yanda suke so su yi abin nasu, at least su fito da wanda suke so ya saya zaɓe ba tare da an danne hakkin kowa ba.
Eh, amma kamar yanzu ma ai abin da dokar ta ce kenan, ko a yi sasanto ko kuma a yi zaɓe. Ai abin da dokar ta ce kenan, amma me korafin ku takamaimai akan wannan ɗin?
Abin nan a hanyoyin da ake zaɓen akwai direct, akwai indirect. Direct shine wanda kowa da yake cikin jam'iyyar zai fito a sai a layi a zaɓi wanda yake so. Kuma indirect, a indirect din ya kama ya danganta da yanda constitution din ko regulation na jam'iyyar yake, maybe yanda za su yi su fito da mutane za su sai at least ba dai ma mutane masu yawa ba da za su fito su zaɓi wanda suke so ya saya takara a jam'iyyar. So shine. So bai kamata a ce dokan ya danne haƙƙin An wakilci mutum ɗaya ko biyu ko mutum uku ko mutum biyar, a zo a zabi wanda ake so a cikin jam'iyyar su. Wannan ra'ayin jam'iyyar ne. Wannan ba ruwan, bai kamata a sha ruwan kowa ko National Assembly ba hannunsu a cikin wannan.
Amma shi shugaban hukumar zaɓe, Professor Amupitan, rahotanni sun ambato shi yana cewa za su tabbatar da sun yi zaɓe mai na adalci wanda zai karɓi ga kowa.
Ya faɗa.
To baka ga wannan alkawari da yake ɗauka ya isa ku kwantar da hankalinku, ku zuba ido ku ga me zai faru?
Eh, to ai shi kasan sabon zuwa ne, ai sabon zuwa ne. Duk wannan bai shafi a maganan abin da ya kamata a yi yanda a jam'iyyu za su zabi wanda zai sai a takara akan jam'iyyan ba. So wannan magana ne daban. Kowa ya kamata kowa ya fito a ko a zaɓe shi ko kuma ya zaɓe.
Amma kun sanar da ita hukumar zaɓe a rubuce haka ƙorafe-ƙorafen ku, kuma me suke shaida muku?
A abin da muka yi, mun yi maganan nan ta ba abin ta baki, amma da yanzu mun kafa kwamiti wanda zai sa wanda duk wanda ya kamata a musu rubutun har da National Assembly za duk wannan za a yi shi.
A cikin bayananku da kuka fitar kuna ce barazana cewa za ma ku kauracewa zaɓen 2027.
Idan ba a yi abun, idan wannan abun da muka ji hankalin su zuwa, idan ba a yi ba.
To amma a ciki har da jam'iyyar APC, tunda ita ma memba ce a cikin wannan majalisa?
Eh, to a tana suna duk muna tare, ai duk tare muka wannan abun. A ko at least ko da yake ba su so ba, amma tare muna suna zaune.
Yusuf Ɗan Talle kenan, shugaban majalisar wato ta jam'iyyu da ke majalisar bayar da shawara ta jam'iyyu a Najeriya, a hirarsa da Zaharaddin Lawan. To daga fagen siyasar bari nufi na addini, inda aka kafa wata sabuwar ikkilisiyar cocin Anglika inda ta rabu daga ainihin tushen cocin na Ingila. An cimma wannan matsaya ne dai a wani babban taron kwana 4 na shugabannin cocin na duniya na masu riƙe da koyarwar littafi mai tsarki Bible, wato GAFCON, da aka kammala a Abuja, babban birnin Najeriya. Sabuwar ikkilisiyar dai wadda ta zaɓi shugabanninta a taron ta rabauta ne da ɓangaren cocin na masu goyon bayan luwaɗi da maɗigo da auren jinsi ɗaya. Most Reverend Ali Buba Lamido, mataimakin shugaban cocin ɗariƙar Anglika na Najeriya mai ritaya, ya yi ƙarin bayani game da taron a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Taron da aka yi a Abuja, an tashi bayan taron jiya Juma'a da waɗannan abubuwa da aka ƙudurta a yi. Na farko shine an zaɓi Archbishop Laurent Mbanda, Archbishop na Rwanda, ya yi shugabancin sabon ikkilisiya ko kuma ɗarika na Anglican na waɗanda suka ƙudurta za su bi koyarwar littafi mai tsarki, wanda ake ce mata Global Anglican Communion, wato tarayyan Anglican na duniya. Wannan ita ce sabo wanda za ta yi tsaya tare da ikkilisiya na Ingila. Sannan an samu Secretary General da aka zaɓa, Right Reverend Paul Adonis daga Houston a America, shine secretary. Don haka an kafa ɗan majalisa wanda zai lura da ɗarikar Anglika, musamman waɗanda suka ba da gaskiya kuma suka tsaya akan koyarwar littafi mai tsarki Bible.
To kuma bayan waɗannan naɗe-naɗen mukamai da aka yi fa?
An kuma kira da babban murya cewa waɗanda suka ba da gaskiya ga Almasihu Yesu kuma da koyarwar littafi mai tsarki, ana kiransu ga tuba baki ɗaya, musamman a wannan lokaci muna azumi, kowa ya zo ga tuba, ba kawai su waɗannan mutane da suke da koyarwa na luwaɗi da maɗigo da sauransu ba. Mu kuma koma cikin addu'a, sannan a dage da bin maganan Allah.
To me taron ya ce dangane da wannan rarrabuwa da ta kunno kai a cocin ɗariƙar Anglika?
Wannan rigingimu da ake ciki na raba a ɗarikar Anglican da waɗanda suka kauce suna ba da gaskiya ga yin luwaɗi da sauransu da shugabanci irin wannan a church, da kuma waɗanda suka tsaya a kan koyarwa na littafi mai tsarki, cewa mu da muka tsaya akan koyarwar littafi mai tsarki mu ci gaba da wa'azi da kuma mai da hankali ga kawo mutane zuwa cikin tafarki da kuma hanyar Allah, yadda za su bi Allah cikin gaskiya. Yanzu an rabu da Ingila, matsayinmu kenan. Shi yasa Aka yi sabon ƙungiya, ba canja ɗarika ba, sai dai sunan ne aka canza shi zuwa Tarayyar Anglican na duniya. To, wannan ya kawo babban tarihi na rabuwa da Ikkilisiyan Ingila, domin ita ce tushen Anglican Church. Rabuwa da ita ya nuna cewa an shiga sabon ɗarika da kuma sabon hanya akan koyarwa na littafi mai tsarki wanda sabon ikkilisiyan nan za ta dogara a kai, kuma a kai ne za a yi ci gaba da koyarwa.
Most Reverend Ali Buba Lamido ke na mataimakin shugaban cocin ɗarikar Anglika na Najeriya mai ritaya. Tun zu ƙarfe 7 na safe ne saura minti 15 a Ningi da ke jihar Bauchin Najeriya, haka kuma yake a Lingi da ke jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su. Sannan za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. A farkon shirin an ji cewa rahotanni na cewa.